To madalla, yanzu kuma ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan da farko ga kanunsu. An buɗe taron ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur da masu sayansa karo na takwas a birnin Vienna. Iran ta ce daga yanzu dangantakarta da hukumar IAEA ta yarjejeniyar NPT ne kawai. Dubban Falastinawa a Jenin sun fito jana'iza da kuma juyayin wa'anda hamshe ƙasar Isra'ila ta kashe kwanaki 2 da suka gabata a garin. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A safiyar yau Laraba ce aka buɗe taron ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC da ƙasashen da suke sayan man karo na takwas a birnin Vienna. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto babban sakataren ƙungiyar Haitham Al-Ghaith yana cewa dukkanin ƙasashe da kamfanoni da suke halartar taron da kuma sauran mutane za su amfana da wannan taron, saboda za a tattauna muhimman al'amura wa'anda suka shafi makamashi da kuma matsalolin da duniya take fama da su dangane da shi. Babban sakataren ƙungiyar ta OPEC ya bayyana muhimmancin man fetur a matsayin makamashi ga dukkanin ƙasashen duniya, har ila yau da kuma yadda farashin yake a halin yanzu a kasuwannin man fetur. Ya ce akwai buƙatar sauraron ƙorafe-ƙorafen masu sayan man da kuma masu sai da shi. Ministan arzikin man fetur da gas na ƙasar Iran Javad Owji na daga cikin waɗanda za su yi jawabi a wannan taron. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar Iran Muhammad Islami ya bayyana cewa daga yanzu dangantaka tsakanin Iran da hukuma mai kula da al'amuran makamashin nukiliya ta duniya wato IAEA ta yarjejeniyar NPT ce kawai da kuma abin da ya zama lazimi, babu ƙari babu ragi. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Islami yana faɗar haka a yau Laraba bayan taron majalisar ministocin ƙasar Iran a nan birnin Tehran. Kafin haka dai wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar Iran sun fara sukar hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar da sabawa dokar da majalisar ta kafa dangane da takaita hulɗa da hukumar ta IAEA zuwa abin da ya zama wajibi kawai. A shekara ta 2015 ne da ya Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasashe biyar a hada da ɗaya wato Rasha, China, Amurka, Birtaniya, Faransa da kuma Jamus suka samar da yarjejeniyar JCPOA ta shirin nukiliyar ƙasar Iran don a ɗaukewa ƙasar takunkuman da aka ɗora mata, amma ƙasar Amurka ta yi gaban kanta ta fice daga wannan yarjejeniya a shekara ta 2018, sannan sauran ƙasashen Turai suka kasa cika alƙawuran da suka ɗauka a cikin yarjejeniyar. A nan ne Iran ta yi watsi da wasu ɓangarori na yarjejeniyar don tilastawa nan ƙasashe dawowa cikinta da kuma cika alƙawuran da suka ɗauka. Baƙin ciki da ɓacin rai ne suka mamaye zukatan dubban Falasɗinawa na garin Jenin da ke arewacin yankin yamma da kogin Jordan a lokacin da suke jana'izar mutane fiye da dozin guda wa'anda sojojin harbi ƙasar Isra'ila suka kashe a cikin fafatawa tsakaninsu da mayaƙan Falasɗinawa a garin. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta ƙara da cewa a ƙauyen da sojojin harbi ƙasar Isra'ila suka yi wa garin Jenin kwanaki 2 da suka gabata, sun yi amfani da makaman yaƙi kan fararen hula Falasɗinawa, inda suka kashe fiye da dozin guda daga cikinsu, suka raunata wasu da dama. Daga cikin wa'anda sojojin Yahudawan suka kashe har da yara ƙanana. A jana'izar yau Laraba dai Falasɗinawan sun rera taken goyon baya ga matasan garin wa'anda suka tilasta wa sojojin hamsin Isra'ila janyewa daga garin bayan fafatawa na kwanaki. Sannan sun yi Allah wadai da gwamnatin jekana na Falasɗinawa kan yadda take ba da haɗin kai ga hamsin ƙasar Isra'ila kan al'amuran tsaro a yankin yamma da kogin Jordan da hamsin ƙasar Isra'ila take mamaye da shi. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Shugaban ƙasar Sudan ta Kudu Salva Kiir ya ba da sanarwar cewa za a gudanar da zaɓuka a ƙasar kamar yadda aka tsara a cikin watan Disamban shekara ta 2024 mai zuwa. Shafin yanar gizo na labarai African News ya nakalto shugaban yana faɗar haka a jiya Talata, ya kuma ƙara da cewa zai tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen farko bayan samun 'yancin kai a ƙasar, inda ya gabatar da kansa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen. Tun bayan samun 'yancin kan Sudan ta Kudu daga ƙasar Sudan a shekara ta 2011 ne dai Shugaba Salva Kiir yake shugabantan Sudan ta Kudu cikin matsaloli daban-daban, daga ciki har da yaƙin basasa da mataimakinsa Riek Machar na tsawon shekaru 5 kafin a sulhunta su a shekara ta 2018. A cikin watan Agustan shekarar da ta gabata ce dai aka ɗage zaɓen zuwa shekaru 2 saboda wa'annan matsaloli. Ya zuwa yanzu dai shugaban ne kawai ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen, amma kowa ya san tabbas abokin hamayyarsa Riek Machar zai shiga takarar. Hukumar The National Emergency Management Agency, NEMA a taƙaice, ta ba da agajin gaggawa a tarayyar Najeriya ta yi hasashen aukuwar ambaliyar ruwa masu yawa a jihohi 14 a ƙasar a cikin 'yan kwanaki ko kuma makonni masu zuwa. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta nakalto kamfanin dillacin labaran nan na Najeriya wanda ya nakalto hukumar ta bakin Mr. Ibrahim Farinloye, coordinator hukumar ajiyar Lagos, yana faɗar haka a wata takarda da ya sanya wa hannu. Ibrahim ya ƙara da cewa ana sa ran ambaliyar ruwan zai auku ne daga ranakun 4 zuwa 8 ga watan Yulin da muke ciki, kuma jihohin da ake sa ran ambaliyar za ta auku sun hada da Plateau a yankunan Langtang da kuma Shendam, sai Kano a yankunan Sumaila da Tudun Wada, sai kuma jihar Sokoto a yankunan Shagari, Goronyo da kuma Silame. Sannan jihar Delta a Okwe, sai kuma jihar Kaduna a Kaciya, a Akwa Ibom kuma a garin Upenekang, sai kuma jihar Adamawa a garuruwan Mubi, Demsa, Song, Mayo Belwa, Jimeta da kuma Yola, sai kuma jihar Katsina a birnin Katsina, Jibiya, Kaita da Bindawo, sannan jihar Kebbi a Wara, Yalwa da kuma Gwandu, sai kuma jihar Zamfara a Shinkafi da Gumi, sai kuma a jihar Borno a Briyel. Sauran jihohin da sun hada da Jigawa a Gwaram da kuma jihar Kwara a Jebba, har ila yau da jihar Niger a Mashegu da kuma Kwantagwara. Daga ƙarshe hukumar ta yi kira ga mutanen wa'annan yankuna su yi hattara su kuma ɗauki matakan rigakafi. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.